Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan kafa tamu ta Dr. MD Herbal Center. A yau cikin yardar Allah muna so za mu yi bayani akan masu fama da matsaloli wanda ake kira ma'ana sanyi kenan, ko da gonorrhea ne. Wanda ya yi wanka yana jin ƙaiƙayi idan ya yi wanka, da wanda ƙuraje suke feso masa a jikinsa yake jin ƙaiƙayi, ko kuma wanda yake jin wani abu yana yawo a jikinsa kamar tana, ko kuma mutumin da idan ya yi fitsari, bayan ya gama fitsarin to wani farin ruwa yana biyowa baya, ko kuma mace tana fama da irin wannan farin ruwan yana biyowa bayan ta yi fitsari, ko kuma tana jin zafi wajen saduwa kenan, ko kuma tana fama da matsala ta ɗaɗewar gaba. To insha Allahu ta'ala, cikin yardar Allah, wannan magani da za mu yi bayaninsa magani ne na sanyi, ko da gabanta yana ƙurarraji. Idan akwai matan da matsalan sanyi kan iya sawa gabanta ya yi ƙuraje, ya ta ƙuraje, ko ya ɗaɗe, ko ta rinƙa jin zafi wajen jima'i, ko kuma ɗaukewan sha'awa, ta rinƙa jin ba ta sha'awan ɗa namiji gaba ɗaya. Haka shi ma ɗa namijin yakan iya fama da wannan matsalar, ya ji baya sha'awa gaba ɗaya. So wannan duk illoli ne na sanyi. Yanda za a yi dan a magance wannan matsalar ta ciwon sanyi, ciwo ne mai matuƙar damun mafi yawancin mutane, wanda yana ɗaya daga cikin abin da zai sa ka ga kayi jima'i sau ɗaya a dare. So saboda haka yanda za a magance wannan matsalar a nan shine za ka sami saiwa ne guda biyu. Za ka sami saiwa na rai ɗore. Rai ɗore wata ciyawa ce da take fitowa. Insha Allahu ta'ala ina ganin mabiyanmu sun san wannan ciyawa. Sannan sai saiwa na zogale, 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 saiwan zogale, saiwan rai ɗore, sai a samu jar kanwa a haɗa a tafasa a rinƙa sha a cikin kofin shayi ɗaya da safe kafin a karya, da daddare kafin a zo a kwanta a sha cikin kofin shayi ɗaya. Kowanne da zafi zafinsa kamar shayi haka za a sha. Ai kamar kwana 3 ko sati ɗaya ana yi, ko sati 2, da yardar Allah, alfarma Annabi da Alƙur'ani, mutum zai rabu da wannan matsalar in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda. A yi mana a taɓa follow, a yi mana comment, a yi mana shares. Sannan kuma masu buƙatar magungunan mu ingantattu, akwai namba ta WhatsApp. Idan an yi view profile ɗinmu za a samu namba na WhatsApp, sai a mana magana ta WhatsApp, ko kuma akan screen ga namba na WhatsApp nan. Na gode, na bar ku lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya baki ɗaya. Haza wassalam.